Rasula faqad ata Allah. Adi'u Allah wa adi'u Rasul litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Kai ka taba jin wanda Allah yake irin wannan kirari da ambato da girmamawa? Da ake magana girmama manzon Allah da jin nauyinsa.
Sallallahu alaihi
Litu'minu billahi wa rasulihi, tauhidin damir ba an haɗe tauhidin. Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, ku buwa yadda shi, ku ji nauyinsa. Wa tusabbihu, tusabbihu din shine Wa tusabbihu bukratan wa asila, ku tsarkake shi a yammaci da safiya.
Shine.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya cancanta da wannan, sallallahu alaihi wasallam. Shi Allah yake haɗe zamiri tare da shi. Shine ce wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Allah da manzon Allah su ya cancanta a yadda da shi, a yadda da shi. Haka da manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kaza yashkuru.
Haka nan yashkuru annabi Nuhu kenan.
Min qablihim.
Kafin su annabi Musa.
Wa siwahu.
Wannan su.
Wa minka Sulaiman.
Da dukkan wanda ba su wannan annabawa ba sun samu arzikin manzon Allah ne. Wa minka Sulaimanu hawa kullu sudani.
Hawa kullu
Ya sallallahu alaihi wasallama, da kai ne annabi Sulaiman ya taro dukkan shugabanci, sallallahu alaihi wasallam.
Wa minka aruma al-fawza.
Ya sallallahu alaihi wasallam, da gare ka nake neman babban rabo.
Wal fadala.
Da fara.
Wal jada.
Da kyauta.
Ala ragami anfi.
A bisa turmuza hanci.
Min bagilin wa
daga makiyi da mai hasada.
Wa inna muradi.
To yake cewa hakika muradi na.
An anala khilafatan.
samu khalifanci.
Ala wafqi ma
Ba dacewa da abin da nake nema saboda alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
La sababin.
Ba tare da wani dalili da gare ni ba.
Mu'afan.
Lami lafiya.
Wa
Kuma zamo abin zaɓi.
Kabira.
Mai zama mai ba da labari.
Basiran.
Mai basira.
Hadiyan kullu
Zama mai shiryar da dukkan mai shiryarwa. Murshidu daban, hadiyan daban. To zama mai shirye da dukkan wanda ya san hanyar sufanci, zama ni ne mai shiryar da shi. Na'am.
Wa aqdi li kulli al-awliya'i muradahum.
Kuma in biya wa dukkan waliyai muradinsu.
Bila kulfatin.
Ba tare da wata wahala ko ɗora nauyi ba a cikin dukkan gaibu Da mahalatta.
wa mashahidi. Wa ahadi lil imam katama murshid.
Shiryar da Wannan jagora Mahadi cikamaki murshidan, zama mai shiryar da shi. Zama idan Mahadi idan ya bayyana ya zamo shiryarsa a hannunsa take.
Lahu kullu waqtin.
Fi majalin wa markadi, a gare shi dukkan lokaci ya zama a cikin madawaya ta take yake wa markadi da kuma makwantata.
Bi zatika ya rabbi.
Yau a yanzu ya shi yayi kyau.
Bi sirri sifatihi wa nurika ya rabbi. Abi kulli ma tadi.
Duk da haka dai bai mun yadda
Alayhi salatu llahi thumma salamuhu.
Bai mun yadda nake so ba har yanzu.
مع الآل والصحب الكرام وأحمدي. جعلت رجائي بالذي هو حاضري أبو القاسم الماجد دلالي وناصري بقبل ووصل لا أحمل غيره ولي مسلاهي للعدو المكابر إذا ما ذكري قدة
بعد رسول الله يا كل ناصري علي بابا تبادما على فارس تعال الورى بالأكاسر وتحسب الروم الغياسر أنها تسمى على أهل الأولى والمعاشر وصاروا ملوك الأرض والكل تاتهم وقد أرشد الأقيال فوق الماء وبلوا شباب الماردين وزادوا أرسولا وأركان الفقات الجماهير ألم تدل الجيل فوق مراده بلا
Min ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. In ka duba sahabbai za ga irin ƙaunar da suka nuna manzon Allah sun taimaka ta ko'ina, sun sallama manzon Allah.
sallallahu alaihi wasallam.
Sun taro manzon Allah, sun sauke shi mutanen Madina. Yau irin wata ƙauna da annabi ya hijira ya ban Maka ya koma Madina, duk sahabban nan sun bar gidajensu, kaga sun yi aiki da wannan aya, sun bar dukiyarsu, sun bar komai nasu, sun bar manzon Allah. Haka suka je Madina, suka tara su ma mutanen Madina suka yi wani bajinta cikin ƙaunar manzon Allah. Annabi ce na haɗa wani kai da wani, na haɗa ka. Wannan bawan Allah da annabi ya haɗa shi al-muhajir da mutumin Madina, sai ya zo ya ce wannan mata na ne guda biyu. Yanzu ka auna halaga ta wannan, da akwai mai mata biyu nan da mata uku, amma kwatan kwatan yin wani bawan da zai yi haka ne ko ba ka ba ne ba?
Za ka yi alheri, na'am.
Misali ne ai.
Gaskiya ne.
Amma aka je wajen wannan ya ce wannan mata na ne guda biyu, zaɓuwar da kake so. In ya ce aure yake so, haka zai sake ta kuma ya aure ta. Eh, sai ita yake so, sakin ta zai. Sannan ya je wajen kasuwancin sai ce wannan wajen kasuwanci na ne, zaɓi ɓangaren da kake so. Duk inda ya zaɓa, saboda annabi ya cika zuciyarsu, haka suke yi.
Sallallahu alaihi wasallama.
Haka mutanen al'ansar suka nuna ƙauna. Haka ka dinga ɗauka a cikin mutanen muhajir sun bibi wancan gidan nasu da suka bari, ba su bibiya ba, dawo ba, suka yi suka sallama a manzon Allah. Haka ba suka nuna ƙauna. Sa'ad bin Abi Waqqas, mahaifiyarsa, dan ya nuna ƙaunar manzon Allah ta fita mahaifiyarsa, da ta ce idan bai daina zuwa wajen manzon Allah ba, za ta daina ci, ta daina sha, ta zauna a rana. Amma cewa ya ita lau anna laki alfa nafsin fa kharajat nafsan nafsan, da kina da lumfashiya dubu, yawan ta dinga fita lumfashiya bayan lumfashiya, ba zan rabu da manzon Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma da ya zo ya gaya shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama, sannan ya ce je ka ka ɗau mahaifi da ita inuwa, ka ba ta abinci ta ci tukunna sai ka dawo, saboda karamcin manzon Allah. A gaiba na manzon Allah ya san za ta musulunta. Haka ya je ya ɗau mahaifiyarsa ya dawo da ita bara duk inuwa, ta ci abinci ta kuma ya dawo a hankali, wata kuma ta musulunta. Haka irin wannan ƙauna suka nuna, sun nuna ƙauna manzon. Sai na Abubakar a yaƙi, Ibn Abi Quhafan kansa da akwai lokacin da ya mare shi, saboda me? Tsantsar sun nuna ƙaunar manzon Allah fiye da ta iyayensu. Sai da Umar, Allah ya da shi, wata rana hannunsa yana hannun shugaba sallallahu alaihi wasallam, ke cewa Rasulullahi, wallahi ina son ka fiye da ƴaƴana, fiye da komai nawa, sai dai lumfashiya ta take cikin sasanni na. Sai ce ya Umar, ai har yanzu soyayya ka bata cika ba, sai ka ji ƙaunata ta fi tiri a zuciyarka fiye da kanka tukunna imanin ka ya cika. Sai ya Rasulullahi, wallahi a yanzu na ji ƙaunata ta fi tiri a ƙaunarka ta fi tiri a zuciyata fiye da kaina. Sai annabi ya ce ma al'ana ya Umar, yanzu ne imanin ka ya cika.
La ilaha illallah.
Haka suka dinga nuna ƙauna. Saboda haka ƴan uwa, da shi mamu da suke ke ta bayani, ƙalubale ne akan mu akan son manzon Allah a kowane hali. Shehu ya gaya mana ka yi ƙoƙari ƴan unguwarku, ko mutum biyu ne ko mutum uku, su san kana son manzon Allah. Ka jawo annabi su san kana son manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi.
Kakka yadda wannan tafiya a baka a baya. Kuma ƙauna ta manzon Allah wallahi ita ce mafi girman abin da ya fi komai tsada a cikin taskar Allah. Yau mu gode wa Allah da Allah ya ɗau ƙaunan nan ya ba mu, ba dan komai ba, ba dan muna da kuɗi ba, ba dan muna da wani gata, ba dan kawai kawai Allah ne ya zaɓe mu. Saboda ita ƙaunar manzon Allah zaɓi ne, ba kowa Allah ke ba ba sai wanda ya zaɓa saboda tsadarta. Saboda haka yau Allah ya kimsa mana ƙaunar manzon Allah a ciki, to sai mu riƙe wannan ƙauna da kyau, kan mi wasa da ita, mi tewan yi wa manzon Allah salati, mi tewan ambatansa, mi tewan shauƙinsa, dalla dalla, filla fillan yadda ake son manzon Allah. Shehu Imam ya yi bayani yake cewa sai ka bi yadda Allah da manzon Allah suka ce a so su tukunna soyayya ta cika. Manzon Allah sallallahu ya gaya mana yadda za mu so shi. Farko ma sai ce addibu auladakum ala salasi kisalin hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baiti wa qira'atil qur'an fa inna hamalatal qur'an fi zillillahi yawma la zilla illa zillu. Kaga ya koya mana yadda za mu so manzon Allah, shi za mu fara ladabtar da ƴaƴanmu, mu dinga koya musu manzon Allah. Shehu sai ya koya mana yake cewa ko mai sunan manya ne sai a ce mai sunan manya, mai babban suna. Sai koya mana sunan ma kada ka sake kana da wani yayanka ko kaninka mai wannan suna ka ɗaga murya ka ce wane, a'a, ka yi rashin ladabi. A'a, ka ji nauyin lituminu billahi ba Allah ce kowane hali ka dinga jin nauyin Ƙaunar manzon Allah a zuciya, nauyin soyayyar manzon Allah. Sabon manzon Allah sun kai matsayin da idan suna gaban manzon Allah sun kuyawa suke haka, kai ka ce tsuntsu ne a kansu, ba sa iya ɗagawa saboda ladabi ga manzon Allah. Kuma wannan ladabin, wa alamu anna fikum rasulullahi, wannan ladabin fa har yau yana nan, ba wai ya sa ba yake magana ba, har yau ku gane ku sani cewa a cikin ku da akwai manzon Allah. Ma'ana ne in a zamanin shugaba ne sallallahu alaihi wasallama, sahabbai suna tare da manzon Allah. In a yanzu ne, ka sani cewa ƙauna annabi tana cikin zuciyarka, ka tsaya ka san me kake yi. Kullum ina yawan maimaita wannan kifta amma guda wata wasiya da malami mana cikin son kushan. Ka tsaya tsayuwar ta tsaye ta nutsuwarka ta tunaninka, ka tsaya tsayi, komai ya daina amfani, ka bar tunanin duniya, tunanin kaza, tunanin kaza, duk ajiye shi, ka tsaya ka lura wanda irin son soyayya kake wa manzon Allah. Kulla waqatin wa makani, a kowanne bigire kake, wanda irin son annabi kake, a kowanne waje kake, a kowanne lokaci. Ka tsaya ka dinga ganin wace ya riba ka. Al'adar ɗan kasuwa, idan yana zuwa kasuwa ya kullum ya je baya samun kuɗi, sai ya dinga tunanin in ya lafiya kuwa. To ka dinga auna yau idan za a kwanta bacci ko da daddare, in ka canza zuciyarka, wace irin soyayya ce a ciki, ka yi gaba a cikin san annabin ko baya kai, sai ka auna. Idan ka ga baya kai, sai ka auna wani aiki kai ka gyara dan soyayya ta ci gaba. Shi yana ce mana la marhaban li gadin wala ahlan biha, la dirhamun yughni wala dinaru. Babu maraba da lale da gobe, babu lale da ita. Wallahi la dirhamun yughni, dirhami ba zai wadata ba, wala dinaru ko dinari. Shi ko mai dali ya ce in kana tafriqil ahibati fi gadi ko idan rabuwa da masoya zama a gobe. To saboda haka ka ji a yau, in an jima idan soyayya manzo Allah za ta rabu a zuciyar ka, ji baka buƙatar zuwa wannan. Shi wanda suke cewa da yawa irin wannan koya ake yi, kai ƙoƙari ka dinga koya kanka san manzon Allah, ka dinga ganin ya Allah ya Shehu ya sha faɗa mana a Qur'ani yake dubawa, ya gama caji Qur'ani, ya ga yadda Allah yake son manzon Allah, ya dawo hadisi, ya dawo wannan bayan Allah, har ya zo kirkiro wasu abubuwa da a wajensa aka kwaikwaye su na san manzon Allah. Ya koya mana a gaishe shi
Sallallahu alaihi wasallama.
Ya koya mana sai annabi. Duk irin wannan samfur samfur ne na ƙaunar manzon Allah da shi ya koya mana. Ya koya mana jin nauyin manzon Allah, shi ne faruhin ƙaunar. Ita kanta ƙaunar tana da rai, ran nata shine ka dinga jin motsin annabi a kowane lokaci a jikinka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma in ka rufe ido ka dinga ganin ina ma ina budewa in gan shi, kuma ka rufe ido ka dinga tuno manzon Allah a cikin zuciyarka. Ka zauna kana salati, salatin fa shi kansa fa hawa hawa ne. Farko masoya manzon Allah za a ce ai ta san manzon Allah, ana yi wa manzon Allah salati, ana ambatansa, ana kaza, ana kaza, ai tai haka za a dora ai ta cewa ai ta san manzon Allah. Wani tafiya ce tafiya da kanka za ga ya cancanta ne a wani je in zauna nutsu san wa nake ambato, amma ka samu waje ka keɓance ka rufe ƙofa, kunna turare na wuta, ka zauna ka rufe idonka, salati kake
Ba a haɗa san annabi da san wani. Annabi shi kaɗai ne, wahadahu ne la sharika lahu. Saboda in za ka so manzon Allah, ka so annabi shi kaɗai, baya buƙatar shirka. Yanda Allah baya buƙatar shirka, manzon Allah baya buƙatar shirka. Amma kuma abin mamaki, yau ga manzon Allah kuma ya haɗe da Allah. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Yau gashi duk ibadar duniya sai ka haɗa da manzon Allah. Kuma shi Allah tare yake so ka yi da annabi, in ka raba shi da annabi kuma Allah ya jefar da kai. Duk ibadar da za ka yi a duniya, idan babu annabi Allah ba zai karɓa ba. Wa annal masajid lillahi fala tad'u ma Allahi ahadan. To wannan ahadan din banda annabi, ahadan din kowa da kowa, amma banda annabi, banda annabi. Saboda me? Wa inna ilahal khalqi adraja hubbahu ala hubbihi ala kalkalki ya man yuwabbu kaza da'atul hadi ka da'atu rabbihi tabakaruhu tabakaruhu wa huwa me wa man bayi al muqtar fa huwa mubayi li rabbi ilahi al arshi.
Zalika ne wannan babban daraja, babban girma. Wallahi ba a taɓa wani annabi Allah ya haɗa ibadarsa da wannan annabin ba, ba a taɓa yi ba. Yau ɗan uwa, mu gode Allah, mu gode Allah. Eh, kafin ɗan ƙarasa baitukan mai wudar, Allah ya saka musu alkhairi. Wa adawi liman qad habbani kullu mahmai. Wallahi duk wata hanya da za mu wahala a cikin manzon Allah, mai wuda da ba mu ita. Duk wata hanyar ya naɗe mana wanda zaka sadu da annabi, wallahi ya baka ita, sai dai ka ibi. In ga kana wahala, kai ka wahala, amma ya baka hanyar da zaka tsira. Yace na ba ku abin da babu wani wali ne ba ku. Ya ba da rayuwarsa gaba ɗaya, babu dare, babu rana, babu yamma, babu komai, saboda mu rayu, saboda mu rayu. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Me ya kamata mu yi masa? Me ya kamata mu yi masa? Mu riƙe masa abin da ya ba mu. Yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake shela, yana cewa ku riƙe ƴaƴan gidana, zai yi fati. Haka ma mai wudadu a juma'ar da zai wa bai dawo irin ta ba, yana kuka yana hawa, ya ce ku riƙe min annabi, ku riƙe min annabi. Wa hubbu rasulullahi zainun wa bakarun wa amnun wa imanun wa babul misali. Wallahi ya ce mana duk abin da ke nema a duniya riƙe annabi. In a dan rayuwa kake yi, ka samu gida, ka samu motoci, ka samu waye, zainu, to riƙe manzon Allah, wallahi ba wahala za ka same shi. Su wayancan ayyukan sai da sharadi, shi ko san annabi babu wani sharadi, in dai kai sai an baka. Wa mafkarun, in kana son wani alfahari a duniya, ka zo mai daraja kuma kai alfahari, Allah ya yarda da kai da alfaharin da kai, to riƙe annabi. Wa babul masalih, in kana so ka zama nagartacce a duniya, yadda wanda Allah ya yarda da kai, to riƙe manzon Allah. Ridal munhaminna maqalabi hina maluntu dan hawat kafi, to riƙe manzon Allah. Komai zai zo ma ya tare a gabanka, amma ka tafi wani abin duniya, to wallahi duniya ce za ta bi ka. Allah ya kiyaye. Wannan ita ne sai da fara ita cewa mu riƙe manzon Allah. Wai yaya riƙe manzon Allah yake? Ya riƙe manzon Allah yake ne, yan uwa? To Muhammad ya ba mu wannan hasken guda ɗaya. Wata rana a nan muna zaune tsakar dare wajen ƙarfe 3, ga su da duk suna nan a zaune, kowa a nan yana zaune. Ya ce me ya fi son annabi? Kuma duk wanda ya faɗa zan ba shi umara. Kuma ya san yan mudda yadda ya ba mu ƙaunar Madina, babu wani gari a duniya da muke so kamar irin na Madina. Galilai layuwa da gairu Madina, ba ma jin ƙoshi mu ji daɗi in ba a garin Madina ba. Amma ya ce zai ba da kujerar menene ya fi san annabi. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Ya ce to ba shi ba ne. Duk muka faɗa mu gama wannan littafin da ake gabatarwa yanzu ɗin nan, sai ce abin da ya fi komai san annabi, ladabin annabi. Duk soyayyarka da annabi ba ka ladabi, Allah ba zai karɓe ka ba. Duk soyayyarka da annabi ba ka da ladabi cikin manzon Allah, Allah ba zai karɓe ka ba. Ya kawo mana misali, ya ce ku duba sayyidina Abubakar ba, sayyidina Umar ba. Ya ce kai ku duba ba Quraishi ba Hashimi Abi Lahab, ga abin da Allah ya masa saboda ya taɓa manzon Allah. Akan annabi komai za ka yi yana gafarta maka, amma banda annabi. Sawa'un alaihi astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir lahum. In dai ka taɓa annabi, wallahi ba gafara, wallahi sai ka shiga wuta. In ku kana son manzon Allah, wallahi ko da aikin ka bai kai ka ba, wallahi sai ka shiga aljanna. Wanda ka iya ne saboda hadisin Imam Hafiz daga Mus'ab, ya ce yana tare da Abdullahi bin Umar, sai ga wani bawan Allah tabi'i ne ya zo ya durkusa a gaban Abdullahi bin Umar cikin wata jazaba da wani irin hali. Yace lafiya? Yace wallahi na so in ga manzon Allah, kuma gashi ba manzon Allah ba. In ka ga manzon Allah, to me za ka yi? Yace na farko dai ne imani da shi, kuma na yi mu'anaka da manzon Allah, jiki na haɗa cikin manzon Allah, ko a lokacin ma ni in mutu. Sai Abdullahi bin Umar ya ce ma bishara? Ya ce na'am. To ine ma bishara, manzon Allah ya ce ma hadaladahu bi bi ardi abdin Ahabbani, matakar soyayya ta cuɗanya a zuciyar bawa kuma ya so ni, to ya so ahabbani ya so ni, harama Allahu alaihi nar, Allah ya haramta masa shiga wuta. Allah ya haramta masa shiga wuta. Saboda haka ƴan uwa mu dage mu karɓa. Allah ya karo mana soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kara cika mu da annabi yau da kuma Allah ya ta saka masu da alkhairi. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce mana, idan mutum ya zo muku da wani kyakkyawa na alkhairi, kace masa jazakallahu bi khair, ka isan masa komai. Allah ya saka mai da alkhairi. Da Allah mu faɗa su uku. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi. Abinda kai mana ba za mu iya biya ba. Da mu da zuriyar mu, ka ɗauke mu, ka ɗauki iyayenmu, ka ɗauki ƴaƴanmu, ka ɗauki kowa. Ba mu zama komai ba kamar yanzu komai. Allah ya saka masa da alkhairi. Na'am, bismillah ya bi diwani.
وأنت أمين الله كاذن سر.
Ya Rasulullahi, kai ne aminullahi, aminun ana aminun fis sama'i wa ana aminun fil ardi. Ni amintacce ne a sama kuma amintacce ne a ƙasa. Sallallahu alaihi wasallama. Maba samma amin, manzon Allah ne. Manzon Allah ne. Shi Allah kadai ya amince mai kai shi fara da bai taba kai kowa ba. Ba wanda ya taɓa kaiwa inda annabi ya ji, saboda amincin annabi ya buɗe taskarsa gaba ɗaya ba manzon Allah. Yadda annabi yake so haka yake taskarsa. Taskarsa yanzu ba ka da arziki, Allah ne mai azurta, yanzu annabi zai baka arziki ka tashi. Ba ka da lafiya, mutuwa za ka yi, yanzu a baka lafiya ka samu. Yanzu nan sallallahu alaihi wasallama, duk abin da ka zo a muradi wajen manzon Allah, manzon Allah zai baka abin take. Sallallahu alaihi wasallama. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya yi wani gwaninta, saboda akan annabi Allah yake gwaninta kafin manzon Allah ya ji. Bayan ya tattaro annaban gaba ɗaya alƙawari da su, sun aminta za su bi manzon Allah. Annabi sallama ya ce kun shaida, suka ce sun shaida. Aka ɗauko takarda aka yi sani. Sani, annabi ya sani. Ai, ƴan annaba suka yi sani cewa za su zama daga cikin al'ummar annabi. Idan al'ummar annabi sun tafi, ma'ana sun tafi, a shi annabin zai tafi, to zai bar wannan al'ummar saƙo lalle su riƙe manzon Allah. Haka aka ta bibiyowa, aka ta bibiyowa, aka ta bibiyowa, sai Allah ya zo da annabawan, kai wannan in mu'jiza kaza, wannan in mu'jiza kaza, wannan in mu'jiza kaza. Shi kuma da manzon Allah ya zo, sai ya zama mu'jizar tasa fa hu sifatun wa samun wa zatun wa gaiba. Wa ya samu wannan mu'jizar? Wa ya samu wannan mu'jizar ba annabi ba? Fa hu sifatun wa samun wa zatun wa gaiba. Wa ya Allah a cikin annabawa? Waye siffar Allah a cikin annabawa? Waye mai sunan Allah a cikin annabawa? Shi kaɗai ne. Wannan warwarar aka fara karatu, ka gane yadda siffar take, ga malamai ne da azumi kowa waje har wayancan na kan bencinan kowa a cikin shi, saboda irin burin da manzon Allah ya mana. Wallahi ya ba mu annabin ne tsakar dare, ya ba mu shi ana ruwa, ya ba mu shi ana zafi, ya ba wallahi haka manzon Allah ya ba mu annabi ba da wasa. Sallallahu alaihi wasallam. Au, duk ɗaya ne. Eh, aka maka Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Eh, haka ba da wasa, tatacciyar ƙaunar manzon Allah ya ba mu. Sallallahu alaihi wasallama. In shi kaɗai ya zauna a nan tsakar dare ya dube mu ya kalle mu, sai ya ce man yi shi biyu waye da Allah zai yin kamata. To annabi sallama amintacce ne, shi sa Allah ya bashi amincin ranar kiyama. Wa kaifa idza jina bi kulli ummatin, sai annabi kadai ya amince zuwa mai shaida al'umma duk duniya gaba ɗaya. Saboda amincin Allah, annabi mu ko muka samu wannan amincin, mu ma annabi ya amince mana, annabawan gaba ɗaya mu zai musu shaida. Amincin manzon Allah ne kai, wallahi tallahi in ba wanda ya raɓi manzon Allah ya zama tsohon jini da tsoka ba, wallahi in ya ce ma je kaza ai kaza, wallahi kanka yadda sai kaga an yi. Fa aminhu man ta'aminhu fa huwa aminun wa ta'aminu abdin min suwa ahmadin galat. Amma manzon Allah in ya ce kaza har abada, wannan abun Allah ya yarda da shi. Yau ahalin gidan manzon Allah sun ba da aljanna ma, shugaba zai ce Allah ya ce a'a, mala'ika ya ce an bayar.
An bayar. Shi ne amincin duniya, shi ne amincin lahira. Shi yasa fa kullu bari'un qala nafsi wa ummati yaqulu yajinu hamidan wa shi kadai ne amintacce a wannan ranar. Akwai wani aminci a wannan wajen? Babu shi. Lokacin da Allah ya nade ƙasa, ya nade sama, ba kowa komai, shi kadai zai wa kansa shela. Alal jabbar al mutakabbir, aina kaza, aina kaza, ina suwa ne, ina suwa ne. A har lokacin yi daga ana sai ji kan kwance son kai.